Labarin wata matashiya mai suna Amina. Amina dai ta kasance ɗalibar jami'a ce, kyakkyawa ce ga kuma nutsuwa. Ranar wata Asabar kuwa tana zaune a cikin labirari tana yin karatu. Sai wani matashi mai suna Faisal ya zauna a kusa da inda take yin karatu. Bayan sun shafe wasu 'yan mintuna suna zaune ba wanda ya yi wani magana, sai ya mata magana cikin ladabi. "Ina ganin dai kamar kina da hankali sosai. Yanzu zan iya tambayar sunanki?" Kar ka manta mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa ta yanda za mu ringa sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sai fa Amina ta kalli Faisal cikin murmushi sannan kuma da jin kunya, sannan ta ce mai, "Ni dai sunana Amina." To fa tun daga dai wannan ranar suka fara zama abokai. Kullum Faisal tun daga wannan rana Faisal yana turo mata saƙo safe da yamma. Sannu a hankali fa zuciyar Amina ta fara canzawa a lokacin da ita ba za ta taɓa ganewa ba. Amma kuma abin da bata sani ba shine ta kamu da soyayyarsa a cikin zuciyarta. Ana nan kuwa sai Faisal ya ce wata rana, "Amina, ni kawai ba wai abokai nake so mu zama tsakanin ni da ke ba. A'a, ina son ki ne matuƙa da gaskiya." Amina dai ta yi shiru na ɗan sakanni tana jin zuciyarta tana bugawa da matuƙar sauri, sannan ta ce wa Faisal. Sai ta ce wa Faisal, "Faisal, wannan kalma taka ta matuƙar canza a rayuwata." Soyayyarsu dai ta yi ƙarfi sosai da sosai yayin da kowane lokaci suke zuwa lakca tare, sannan kuma su fito tare daga aji, sannan kuma su koma aji tare. Mafi yawanci ma mutane sun fi ganin su a cikin labirari suna yin karatu. Wata rana kuwa Faisal ya yi alƙawari ya ce mata, "Amina, ina tare da ke, ba zan taɓa barin ki ba ko da a ce duniya za ta juye." Amina dai ta yi wani mayen murmushi sannan ta ce mai, "Ni ma zan tsaya tare da kai har ƙarshen rayuwata." Mai sauraro, yanzu ma aka fara. Kada dai ka manta ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa ta yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bai mu ɗora daga inda muka tsaya. Ana nan ana nan kuwa lokacin jarabawa yayi, yayin da Amina ta kasance ba ta da lafiya ba ta iya zuwa jarabawarta ba. Faisal ya yi matuƙar damuwa sannan kuma yana kula da ita sosai da sosai. Kullum yakan ce mata, "Rayuwa ba wasa ba ce, amma kuma ni nan zan tsaya tare da ke." Ko wata matsala ɗaya, lokacin da Faisal ya kai Amina gidansu domin su gane juna, mahaifinsa ya ƙi yarda da Amina. "Zan taɓa bari ɗana ya auri 'yar talaka ba." Amina ta ji zafin wannan abin sosai da sosai da mahaifin Faisal ya faɗa mata. Amina da jin wannan kalaman da mahaifin Faisal yake gaya mata sai ta gudu gida tana yin kuka. Amma kuma Faisal ya damu sosai a kanta, duk da haka dai bai daina son ta ba. Watanni dai suka wuce ɗaya bayan ɗaya, Faisal yana nan yana ƙoƙarin lallaɓa iyayensa. Ɓangaren Amina kuwa ta ci gaba da karatunta sannan kuma tana wani ƙoƙari da ba ta yi a baya. Kwatsam kawai sai wani mai suna Sadiq ya shigo rayuwarta yana mai matuƙar kulawa da ita. Amma kuma Amina tana yawan faɗan wannan abin a cikin zuciyarta, "Faisal ne kawai a cikin zuciyata." Ana nan dai bayan shekara ɗaya Faisal ya dawo daga training ɗin da ya tafi. Ya an kwatanta mai wata makaranta wadda take nesa da garin sosai da sosai. Sai ya je ya sami Amina tana harkar koyarwa. Bayan ganinta kuwa haɗa idonsu da ke ba da wuya ba, nan fa suka runguma juna suna matuƙar murna. Kamar wannan ne haɗuwarsu ta farko. Sai Faisal ya ce mata, "Amina, kin yi matuƙar canzawa amma kuma soyayyarki ba ta canza ba." Amina tana shashsheƙar kuka ta ce, "Ni ma ban taɓa mantawa da kai ba." Lokacin dai da Amina da Faisal da suka shirya yin aure, sai Faisal ya sami aiki a wani guri ma'aikata mai nisa sosai. Sai Amina ta fara jin tsoro sosai da sosai, ta tambaye shi ta ce, "To yanzu Faisal, idan ka tafi ka manta da ni fa?" Sai amma Faisal ya tare numfashinta ya ce mata, Mai sauraro, ka dai ƙara gyara zama domin har yanzu tsugunne ba ta ƙare ba. Kar ka manta dai ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa ta yadda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bai mu ɗora akan inda muka tsaya a cikin labarinmu. Sai Faisal yake gaya mata cewa babu nisa a soyayyar gaskiya da gaskiya. Amma kuma fa lokacin tafiyarsa ta yi kuka sosai da sosai, sannan kuma zuciyarsa tana cike da fargaba. Faisal dai da ya isa wannan garin yana can dai yana yin aikinsa ba cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, amma kuma ta ɓangaren wasu 'yan mata suna ƙoƙarin jan hankalinsa zuwa gurinsu.
Ɗaya daga cikinsu mai suna Maryam ta fara tura masa da saƙonnin waya. Ana nan kuwa Amina ta ji labarin abubuwan da 'yan matan nan suke masa a cikin waya ta bakin abokinsa wanda suke tare da shi, sannan kuma ta yi mai message ta ce mai: "Rayuwa ta koya min abubuwa da yawa a cikinta, amma kuma abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba shine soyayyar gaskiya tana iya jure komai da ta fuskanta." Lokacin da kuwa ya duba wannan saƙon da Amina ta turo mai, sai ya murmushi ya ce mata: "Ke ce mafarkina a cikin zuciyata, ke ce mafarkin da na yi bayan na waye gari na tabbatar da ba mafarki ba ne, a zahiri ne, wanda ba zan taɓa mantawa da ke a cikin zuciyata ba. Duk da cewa wasu al'amura suna nema su shige min gaba, amma kuma kar ki damu, soyayyarmu tana nan, tana nan da furanninta ba za su taɓa bushewa ba." Bayan Amina ta ga wannan saƙon da ya turo mata, sai ta ƙara tura mai da saƙon cewa: "Na sani abin alfahari na, kai ne kaɗai wanda nake alfahari da shi a cikin wannan duniyar tawa. Kai ne farin cikin rayuwata. Na san ba za ka taɓa yarda ni ba ko kuma ka sa ni ƙasa a gwiwa ba. Kai ne alfaharin da ke cikin ƙasan zuciyata. Kai ne hasken da yake haska min gaba idan na shige duhu. Kai ne farin cikin cikin zuciyata. Ba abin da nake gani a cikin zuciyata in ba kai ba." Faisal kuwa ya ji daɗin wannan maganar da Amina ta mai cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, sannan kuma ya maida mata saƙon da: "Na gode, na gode a alfahari na. Allah ya bar mu tare. In sha Allahu zan dawo nan ba da daɗewa ba domin in ga abar alfahari na sannan kuma masoyiyata. Allah dai ya bar mu tare da ni da ke." Ana nan dai ana nan dai Faisal bayan wahala da kuma gwagwarmayar da ya sha ya dawo gida, sannan kuma ya taho da iyayensa domin neman auren Amina. Da ƙarshe dai iyayensa sun yarda akan maganar na ya auri Amina. Da ƙarshe dai an yi auren cikin farin ciki sannan kuma da hawaye Amina ta buɗe bakinta ta ce: "Rayuwa ta koya min cewa soyayya ta gaskiya da gaskiya tana iya jurewa komai a rayuwa." Faisal ya yi murmushi sannan ya ce mata, "Ke ce mafarkina wadda ta zama gaskiya." A ƙarshe dai soyayya ta gaskiya ta yi nasara duk da irin wahalhalu da kuma ƙalubalen da ta shiga a baya, amma kuma yanzu ta yi babbar nasara, sannan kuma ba za a taɓa iya nuna misalta ko kuma ɗan gano abubuwan da aka ji musu sannan kuma abubuwan da aka faɗa musu a cikin wannan gari ba. Mahaifin dai Faisal baya son wannan auren, amma kuma Faisal ya jajirce ya kwantarwa da baban hankali, da ƙarshe da ya samu ya yarda da wannan auren da aka yi shi. Faisal ya gamu da jarabobi kala-kala inda aka tura shi gari mai nisa, amma kuma ya jajirce akan abubuwan da 'yan matan wannan garin suke mai. Ya jajirce ya jure har ya dawo ya samu Amina a cikin halin da take ciki, ita kuma ta jajirce ba ta kula kowa ba face Faisal. Ko ta nan ma Amina ta yi sadaukarwa da kuma jajircewa ba kaɗan ba. To mai sauraro, a nan dai muka kawo maka ƙarshen wannan labarin namu. Idan har ka ji daɗin wannan labari namu, to ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa ta yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kana kuma kai mana like, kai mana comment, kai mana share, domin in kai mana comment ta nan ne za mu ji shashinka akan labarukan da muke kawo maka. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. A wani gari wanda yake yammacin Afirka a cikin ƙasar Hausa, da akwai wani mai suna Musa Sarkin Ɓarayi wanda ya shahara a fagen yin sata. Kasance dai ba ƙofar da ba zai iya buɗewa inda ya gamo da ita ba, saboda ya kasance yana da matuƙar wayo ga fikira da Allah ya basa. Mai sauraro, kada dai ka manta, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa ta yanda za mu ringa sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bai mu ɗora da akan inda muka tsaya a cikin labarinmu. Musa dai ya kasance ba wurin da ba zai iya shiga ba muddin ya yi yunƙurin shiga gurin. Mutane dai sun kasance suna matuƙar tsoronsa saboda irin waɗannan abubuwa da yake aikatawa. Dan muddin ya samu labarin wani mai kuɗi.
To sai ya san yanda ya yi ya raba shi da wannan dukiyar tasa. Ya kasance dai mutane suna tsoronsa, amma shi kuma yana ganin kansa a matsayin wani jarumi. Ya kasance dai duk dare yakan yi yawo a cikin unguwannin mutane domin neman abin da zai sata. Yayin da yana tafiya har yakan cewa, "Ni ba mutum ba ne, ni kura ce ta dare." Ya kasance yana yi wa kansa wannan kirarin da kuka ji na faɗa a baya. Wata rana kuwa, ranar Laraba da daddare, yana cikin tafiya sai ya ga wani hamshakin gida ƙato. Yayin da yana ganin gidan ya sa a ransa zai aikata wani abu a cikin wannan gidan. Gidan dai ya kasance haɗaɗɗe sannan kuma mai matuƙar kyau sosai da sosai. Katangar gidan dai ta kasance mai matuƙar sheƙi, sannan kuma ga fitilu sun haska ta tamkar walƙiya, sannan kuma babu mai gadi a zagayen wannan gidan. Nan fa Musa ya yi dariya ya ce, "Ɗaya daga cikin abubuwan da nake so kenan." Sannan kuma ya ƙara wa kansa cewa lalle wannan gidan ya dace da ni. Sai ya tsallaka katangar gidan cikin nutsuwa da taka tsantsan. Musa kuwa bacin da ya shiga cikin gidan nan bai ji motsin kowa ba, sannan kuma ya ji shi ya yi shiru da yawa. Yana cikin tafiya ne kuwa yayin da ya shiga wata kwana sai ya ga wani ƙaton tebur yana cike da abinciccika kala-kala, kifi, ga nama, ga kuma madara. Duk dai abin da zaka buƙata zaka ci zaka gan shi akan wannan tebur. Sai ya ce wannan tanadin da aka yi yana da matuƙar amfani, sannan kuma wanda suke wannan abin 'yan kirki ne. Yayin da ya ga wani cokali a gefen teburin, yayin da ya ɗauki cokalin guda ɗaya sai ya sa a cikin shinkafa zai fara ci kenan, sai ya ji wata murya daga jikin bango tana cewa, "Musa, me ka kawo mana?" Musa ya firgita sannan kuma ya tsaya cak yana kallo bayan shi sannan kuma da gefe-gefen shi, amma kuma bai ga kowa ba yana magana. Hasken da yake cikin wannan gidan kuwa sai ya fara raguwa yayin da iska ta fara kaɗawa, sannan wasu muryoyi daga nesa suna dariya suna cewa, "Kai ne sarkin ɓarayi, amma kuma yau ka riga da ka shigo gidanmu." Nan fa Musa ya firgita sosai da sosai yayin da ya fara kuka yana neman gafara. Musa sai ya ƙara firgita yana neman hanyar fita. Yayin da ya yi ƙofar fita zai fita kenan, sai ya ga ƙofa ta rufe da kanta. Sai bayan nan sai ya tuna da wani abu, da akwai manya-manyan tagogi a cikin wannan gidan. Yayin da ya tashi ya ruga zai fita ta bakin tagar wannan gida, sai iska ta tashi mai ƙarfi yayin da ta wurgar da shi zuwa waje. Musa ya faɗo, yayin da ya faɗo ne sumamme saboda tsabar rikicewar da ya yi a cikin wannan gidan. Ya yi ɗau misali awa 3 yana bacci a wannan yanayi, sai bacin da ya farka sai ya tarar da shi a tsakiyar daji yana bacci. Babu gida gaba, babu kuma baya, sannan kuma babu abincin da zai ci kai kwata-kwata ma. Tunda ya farka ya gan shi a cikin wannan jejin bai ga ko mutum ɗaya ya gifta ba. Bayan ya samu da ya yi tafiya mai nisa yayin da ya iso garinsu. Tun daga wannan rana ne fa Musa ya daina sata ga baki ɗaya, sannan kuma ya zama mutum mai natsuwa da hankali. Musa dai ya kasance yana gyaran ƙofunan mutane yayin da yake neman halak ɗinsa a wajen mutane in yi musu aiki. Amma kuma wani abin da yake ɗaure masa kai shine kowace rana yakan yi mafarkin gidan wannan aljanun da ya shiga a baya, wanda kowace rana yakan iya mafarkin inda ya kwanta bacci. A cikin mafarkin da yayin da ya kasance ana kiransa da murya mai sanyi ana ce mai, "Musa, ka zo, ka zo, ka zo, ka zo." Wata rana Asabar kuwa yayin da Musa ya kwanta bacci sai ya yi mafarki da wani dattijo yana ce masa, "Au tuba ka yi, ka dawo to inda mafarki ya fara." Bayan kuwa ya tashi daga cikin wannan barci sai ya ga jikinsa yana matsanancin rawa, sannan kuma zuciyarsa tana ce masa. Yayin da kuma zuciyarsa ta kasance tana raya masa ya ce, ko da kuwa aljanu ne, zan je domin in nemo gaskiya. Washe gari kuwa yayin da Musa ya taho domin ya je kasuwa, ya kasance dai yana zuwa kasuwa a kowace rana, sai ya hango wani yaro a gefen bakin daji yana kuka. Bayan Musa kuwa ya tambaye shi, sai wannan yaron ya amsa mai da wata kalan murya, yayin da kamar muryar da ya ji a cikin wannan gidan da aljanun nan suka mai magana. Amma kuma abin mamaki shine bacin da Musa ya juya domin ɗauko wani abu sai yaron ya ɓace kamar iska. Musa dai daga ƙarshe ya gane cewa dole ne ya fuskanci abin da yake gudu a cikin wannan daji. Yayin da yana bin iskan nan wanda yaron nan ya bi ya ɓace, yayin da ashe hanya yake nuna masa, sai kwatsam kawai ya gan shi a bakin wannan gidan ya sake bayyana a gabansa. Amma kuma yanzu babu tsoro a tattare da Musa. Bayan ya shiga cikin wannan gidan dai, yayin da ya tarar da wata tsohuwa dattijuwa tana haske, sannan kuma ta ce masa, "Musa, ka kwantar da hankalinka sannan kuma ka nutsu. Mun yafe maka a bisa laifin da kai mana a baya.
Ba wai mun ɗauke ka da wani abun ba ne, sannan kuma ga wannan kyautar, ka ɗauke ta, taka ce. Ta bashi wata ƙatuwar akwatin zinariya, sannan kuma ta bashi wata takarda mai haske. Bayan ya duba cikin wannan takardar kuwa, rubutu ne a ɗauke a cikin wannan takardar. Rubutun yana cewa, wanda ya gyara halinsa sannan kuma ya yi kuskure ya zo kuma ya yi tunani daga baya ya gyara shi, to shi ne mai gidansa. Bayan karanta wannan takardar kuwa, da ya ɗago kai domin ya gode wa wannan dattijuwar, sai ya ga gabaki ɗaya ta ɓace. Musa kuwa bayan da ya dawo gida ya kasance yana mai kuka, sannan kuma yana mai farin ciki a cikin zuciyarsa saboda wannan abun da aka masa, abin arziki da kuma abin alkhairi. Sannan kuma Musa ya kasance mai yin abin alkhairi, sannan kuma bacin wannan lu'ulu'un da aka bashi ya gina masallaci da wani nau'i da wannan lu'ulu'un da aka bashi, yayin da ya ƙawata wannan masallacin sosai da sosai. Sannan kuma ya koma mai yi wa mutane nasiha akan abin da zai je dawo, akan su nemi halalinsu, kar su amince da ɗaukan abun wani kwata-kwata. Musa yakan ce musu, ka tashi kai sana'a, ba wanda zai rena ka akan sana'arka. Sannan kuma in kana sana'a ba wanda zai zo ya cutar da kai akan sana'arka. Sannan kuma sana'arka ita ce abar alfaharinka. Ko da ka mutu kuwa, in aka ga wannan sana'a za a ce, "O, ga sana'ar wane." Amma kuma in ka mutu kana ɗauke ɗauken abun abu mutum abubuwa, za a ce in kamar ba wane ne ya ɗauki abun wane ba, kamar ba wane ne ya ci wa wane mutunci ba. Haka ne za a yi ta yaɗa ka a cikin mutane. To kalar wannan abun ba shi da kyau. Musa dai ya kasance yana musu mai nasiha a kowane irin lokaci, sannan kuma a kowane irin yanayi, saboda Musa ya ga nasiha kala-kala, sannan kuma ya ga lesson kala-kala, sannan kuma da darasin rayuwa. Mai sauraro, kada dai ka manta, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa ta yanda za ka mu ringa samun daman samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kana kuma ka mana like, ka mana comment domin sharhi akan labarurrukan da muke ɗorawa. Ka kasance mai ziyartar wannan tasha tamu mai suna Hausa Boys domin samun ingantattun labarai masu daɗi, masu ilmantarwa, gami da faɗakarwa, kai har ma da nishaɗantarwa har da wa'azantarwa. Ka biyo mu domin jin wani sabon shirin da za mu zo ma da shi. Mun gode, mun gode. Da can a cikin Afirka kafin zuwan Turawa da akwai wani azzalumin sarki mai suna Sarki Zubairu. Ya kasance mutum mai matuƙar ƙarfi, kai har ma wasu suna kwatanta shi da irin wa'innan jakarun da aka yi a baya na tsohuwar daular Murgar wanda aka yi a shekara 1000 kafin zuwan Yahudawa cikin ƙasar Hausa. Sannan kuma ya kasance mutum mai dakakkiyar zuciya, amma kuma zuciyarsa ba ta da kyau don cike take da mugunta a ciki. Kada dai ka manta mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa ta yanda za mu dinga samun damar kawo maka sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kana kuma ka mana like, ka mana comment domin sharhi akan labarurrukan da muke kawo maka masu ilmantarwa gami da faɗakarwa, kai har ma da wa'azantarwa. Mai sauraro, kada ne cika ka da surutu, bai mu koma cikin labarinmu. Sarkin da ya kasance mugu ne yayin da yake tilastawa mutane su biya haraji, sannan kuma yakan ƙwace gonakin mutane, kai har ma da matayen mutane. Mutane suna matuƙar jin tsoronsa sosai da sosai, kai har ma fiye da suke yadda suke jin tsoron Allah da ya halicce su, saboda ya kasance sarki ne mugu kuma azzalumi. Ana nan ana nan dai, tafiya ta kai tafiya, wata rana kwatsam sai aka ga wata tsohuwa ta shigo cikin fadar sarki tana yin kuka da idonta, ta durƙusa a gaban sarki. Ya sarki, ka taimaka ka bani gonata, saboda wannan gonar ita ce kaɗai abin da na mallaka a cikin rayuwata. In ka ƙwace min ita yanzu ban san inda zan kai rayuwata ba. Wannan tsohuwar tana ta mai magiya, amma shi kuma dariya kawai yake abinsa. Sarkin nan kuwa lokaci ɗaya ya karkato da fuskarsa zuwa gaban tsohuwar nan, inda ya ce mata, ke tsohuwa, wannan gonar yanzu ta zama tawa, ki haɗa kayanki ki bar garin nan maza kafin in sa a ɗaure ki.
Wannan dai ta girgiza matuƙa gaya, sannan ta ce, "To sarki, ka tuna dai duk wanda yake zalunci Allah baya barinsa, sannan kuma baya tsira daga hukuncin Ubangiji. Ko ba daɗe ko ba jima dole ne a kawo ƙarshen ka a cikin wannan ƙasa tamu. Dole ne kuma mu samu wani sarki mai adalci a cikin wannan ƙasa tamu, saboda duk wanda yake zalunci yake zaluntar bayan Allah, Allah yana mai jinkiri ne. Rana ɗaya Allah zai kama sa ya sa sa a azabarsa sannan kuma ya halaka sa." Sarki dai ya fusata bacin jin wa'innan abubuwan da wannan tsohuwa ta faɗa, sannan ya ce, "Ku dakaru, ku ɗauke ta ku je ku jefar min da ita a can bakin gari." Bayan kuwa kwanaki 3 da yin wannan al'amari da ya faru, yayin da wata mai ciki ta haifi wani jariri wanda ya fara magana tun lokacin da aka fara haifarsa. Sai jaririn nan ya fara magana da ta fara firgita mutane gabaki ɗaya, yayin da kowa ya yi mamakin maganar jaririn nan. "Sarki Zubairu, muguntarka to ta kusan ƙarewa, rana 7 ce kawai ta rage ma a duniya." Wannan magana ta gigita gabaki ɗaya 'yan ƙauyen jin wannan kalma da wannan jariri ya faɗa. Mutane suka firgita sosai da sosai yayin da labari ya isa har zuwa kunnen sarki. Sarki ya yi dariya sai ya ce, "Ha ha ha, jariri ne zai yi min barazana, ku je ku jefa jaririn nan a cikin daji. Za mu ga ƙarshen barazanar tasa, sannan kuma bayan kun jefa shi ku tura kura da zaki zuwa yankin da kuka cilla shi, nan ne za mu ga cika bakin da yake yi wannan ɗan tatsitsin yaron." Umarnin sarki kuwa suka ɗau jaririn nan suka kai cikin daji suka ajiye shi. Amma kuma abin da ya faru shine jaririn yana kwance a cikin mashimfiɗin shi yayin da zakanya ta zo ta ɗauke shi ta rene shi tamkar ɗan da ta haifa da cikinta. Duk halittun cikin wannan daji kuwa sun tsorata matuƙa gaya daga nan wannan jaririn, saboda wani ƙyalli da yake fita daga jikinsa, kai ka ce zinariya ce take ƙyalli in ka gano shi daga nesa. A rana ta biyu kuwa bacin an je an jefa jaririn nan dai a cikin daji, to fa a gurin sarki abubuwa sai suka fara canzawa. Ruwan sama da yake sauka ya daina sauka, sannan kuma abincin da yake cikin wannan garin ya soma ƙarewa. Dabbobi suka fara mutuwa, mutane kuwa sai suka fara zargin cewa Allah yana hukunta su ne sanadiyar wannan azzalumin sarkin na garinsu. Ana nan dai ana nan dai rana ta uku ta wuce, ta huɗu ta wuce, ta biyar ma ta zo ta wuce, sai rana ta shida. A daren rana ta shida ne fa sarki ya wani mummunan mafarki wanda ya firgita shi sosai da sosai. Ya gan shi a cikin wuta yana ihun neman taimako a cikin mutane, amma kuma babu wanda ya yi yunƙurin ya taimaka masa. Ya farka da zufa sosai a jikinsa, yayin da zufan nan ta jikinsa gabaki ɗaya ta jiƙa rigar da take jikinsa, amma kuma sai ya yi dariya. Bayan ya shafe wannan ranar tsaf yana irin mafarke-mafarke marasa daɗi, to da safiya ta yi sai sarki ya kamu da wata rashin lafiya wadda gabaki ɗaya ba a samu maganinta ba. Ciwon ya fara kama shi ne tun daga ƙafafunsa har zuwa sama zuwa daidai kafaɗarsa, amma kuma masu magungunan garin gabaki ɗaya sun kasa yi mai maganin wannan cutar da take damunsa. Malaman garin gabaki ɗaya sun yi ƙoƙari akan wannan ciwon da yake damun sarki, amma gabaki ɗaya suka kasa magance mai wannan abin da yake damunsa. Sai kuma mutanen gari suka fara raɗe-raɗin cewa wannan abin da yake damun sarki hukuncin Allah ne, saboda sanadiyar zaluncin da yake musu a cikin wannan garin ya yi yawa sosai da sosai. Yana ƙwace musu gonaki, sannan kuma yana tilasta su su biya haraji mai matuƙar yawa, sannan kuma in sun biya ma ya biya su ya ce ba su biya ba. Yana matuƙar dai wahalar da su, suna tunanin Allah ne ya kawo ƙarshensa. Sarkin nan kuwa wata rana yana kwance a kan gado sai ya tuno da ya zalunci wata tsohuwa, sai ya kira ta. Bayan ya kira wannan tsohuwan nan dai, yayin da ya ce mata, "Tsohuwa, na gane kuskure na, ki taimaka ki yafe mini." Sai tsohuwan nan ta ce mai, "Ni ba ni da ikon da zan iya yafe ma akan cutar da kai min ko kuma cutar da kai wa wa'yansu. Allah ne kaɗai zai iya yanke hukunci akan abin da ya dace da kai." Tsohuwan nan dai ta ci gaba da gaya mai abubuwan mutanen da ya zalunta a cikin wannan garin, yayin da tun farkon lokacin da aka naɗa shi akan mulki har zuwa ranar da ya kwanta rashin lafiya, irin zaluncin da ya dinga yi wa mutane, ya daki wancan, ya zane wancan, ya sa a kashe wancan. Saboda kwanan nan ma har wani jariri ya sa aka je aka jefar a cikin daji, jaririn nan ya mutu, amma kuma su ba san jaririn nan yana raye ba. Yayin da tsohuwan nan ta yi ta faɗa mai abubuwan shirka da ya aikata, ya kashe wancan, ya sa an ɗaura wancan. Haka dai ta ci gaba da gaya mai abubuwan nan, yayin da sarkin nan kawai Ran shi ne yake ci da wuta saboda baya jin daɗin abubuwan shi kanshi da ya aikata yanzu, yana mai matuƙar yin nadama a zuciyarsa. Mai sauraro, kada dai ka manta fa, idan har wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa ta yanda za mu ringa samun damar kawo maka sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kana kuma ka danna mana like, kai mana comment domin yin sharhi akan labarurrukan da muke kawo maka. Bai mu ɗora akan inda muka tsaya a cikin labarinmu. A dai rana ta bakwai, kamar yadda wannan jaririn ya faɗa, sarki ya mutu cikin wahala da matsi da kuma takura na ciwonsa. Mutane sun yi kuka, sannan kuma suka zo suka yi nishaɗi saboda ƙarshen zalunci a cikin wannan garin, saboda wannan sarki ya zalunce su sosai da sosai. Bayan wannan sarki ya mutu kuwa, yayin da aka saukar musu da ruwan sama mai ƙarfi, sannan kuma suka yi murna suka yi shewa saboda sun ga ƙarshen azzalumin da ya zalunci rayuwarsu shekaru da yawa da suka shuɗe. Bayan mutuwar Sarki Zubairu kuwa, yayin da jaririn nan dai wanda za.